Wa rahmatullah wa barakatuhu. A masoyan mu, da fatan kowa yana lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. To yau a cikin wani sabon bidiyo namu, insha Allah za mu kawo muku fim mai suna Gah Jini, fassara Algaita Studio. A fim ɗin Gah Jini fim ne da aka fassara, ba sabo ba ne kamar yadda kuka sani. A kun san cewa dai Algaita Dub Studio ta kwanaki ba ta fiddo wani fim ba tunda ta fito ta Raliya. A to insha Allah dai ta fassara sabon fassara kwanan nan mai suna Tarnaki. Insha Allah idan ya hito za mu saka muku shi. A duk da cewa fim ɗin Tarnaki na yi kallon sa a fassarar Sultan, amma insha Allah ba damuwa, insha Allah idan ya hito za a saka muku shi a fassarar Algaita. A fim ɗin Gah Jini insha Allah fim ne da Amir Khan ya hito a cikin sa, ma'ana na san daidai kun san Amir Khan. Amir Khan dai babban jarumi ne wanda a faɗi inda gaskiya shi ma idan aka ci jarumai, shi ma yana cikin jarumai wanda ake tsammanin shi ma babba ne. A kasancewa Amir Khan na san kun san yana hito a fina-finai, amma baya fito a kan fim irin na faɗa sosai irin wayannan. Yana fito a kan fim faɗa, amma ba duk fim yake fito a kan fim na faɗa ba. To insha Allah a yau mun kawo muku fim ɗinsa mai suna Gah Jini. Fim ne gaskiya ni dai gaskiya da ya ƙayatar da ni sosai, kuma yana buƙatar kowa ya kalle shi. Da Allah kada mutum ya tuma yi, saboda bidiyon na yau kamar mun ɗauko sabon tsari yana da fasfor, ba kamar da ba ne da mutum da ya shigo zai iya ya duba akan description ya ɗauki abu. Dole ne sai mun saka fasfor, da haka mutum sai a yi a hankali sai bi mu har ƙarshe. Yana son kowa Allah ya kalle shi, ba wai ban san mutum ya zo ya saurara kuma bai ma kalla ba, kuma kaga bai ci amfani ba. To sai mu je kan bidiyon sai ku gani da ake. To misali yanzu gashi kamar wannan fim ɗin ku ɗora a jiya mai suna Jagaba kamar yadda kuka sani. To za mu shiga a cikin sa mu nuna muku yadda mutum zai yi. To bari ya buɗe mana shi fim ɗin Jagaba sai mu shiga. To misali idan fim ya buɗe ma wannan fuska, da Allah yana roƙon ku wani abu, kada ku manta kuma na subscribe da like da kuma sharing ga 'yan uwa idan kun samu dama. To yadda mutum zai kallo shine zaka danna alamar suna. To dai buɗe maka wannan fuska, ga sunan rubutu kaɗa bi. Na farko aka ce shine link ɗin bidiyo, ga shi link ɗin bidiyo, sai ka danna gashi kamar haka. To gashi nan, bari mu danna ya buɗe mana. Shi nan da ya ɗau tsaiko dai, bari mu duba mu gani ko wace matsala ce aka samu. Yau idan ya buɗe maka haka zai shiga kamar cikin blog ne zai shiga, sai ya tambaye ka passport da kuma yadda zaka buɗe ka ga shi bidiyo ya yake. To gashi dai yana ta ya bari ya buɗe mana, ba mu network sosai ne a wurin da muke. To dai buɗe maka ma idan ya kama wannan alamar jiya zaka taɓa shi, kuma idan bai kama kawai zai je a blog ne direct. To gashi idan ya buɗe maka a wannan wurin, kaga bari mu zoom. Gashi wurin da aka rubuta "Be now", sai ka danna gashi kamar haka. Kana danna "Be now" zai kama wannan wurin. To wannan wurin shine ake buƙatar ka saka passport. To a nan passport ɗinmu na yau shine za ka sa 11, sai ka sa 55, sai buɗe ma. Ma'ana 11 za ka sa ɗai ɗai so biyu, sai ka sa biyar biyar so biyu, sai ka danna OK. Kana danna OK zai kama wannan gurin. Idan ya kama wannan gurin, idan ka duba da kyau kaga aka rubuta downloading na farko, gashi wannan na farko mai alama na farko, gashi shi bidiyo na farko ne, saboda bidiyo yana ta kashi biyu ne, shi kuma na biyu gashi shine da ƙasa downloading ne. To idan kana buƙatar kai kallo na farko shine kamar ka danna kamar haka. Kana danna gashi kamar haka zai kawo maka email ɗinka wanda ke kan wayarka. Ga suna ya kawo email ka ɗari wanda yake suke kan wayata. To idan ka danna OK kawai zai buɗe mana a Google Drive sai ka kallo.